Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau, kamar yadda muka saba, a inda ake ci gaba da ɗan shaƙatawa kuma ana washe kafa kafin tunkarin wasannin kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, za mu ci gaba da duba na tsanaki dangane da rahotanni da ke fitowa a kasuwar musanyar 'yan wasa. A inda muka ga tuni jerin bayanai ke ci gaba da kai kawo dangane da makoman ɗan wasa Cristiano Ronaldo a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. A inda ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool shi ma Roberto Firmino a halin yanzu ya fara shiga cikin wannan jerin 'yan wasa wanda suke haɗe tare da Cristiano Ronaldo, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr take zaurcin kawo ƙungiyar ta, a yayin da wato suke yunkurin kawo wani mashahurin ɗan wasa cikin jerin tawagar 'yan wasanta. Kazalika dai za mu ji bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal su ɗin ma dangane da kasuwar su ta musanyar 'yan wasa, musamman kasuwar watan Janairu, a inda mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ke yunkurin mai gurbin ɗan wasa Gabriel Jesus, a inda ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci dai bayan rauni da ɗan wasa Gabriel Jesus ya samu, da yiwuwar ƙungiyar za ta koma kasuwa don ganin ta wato kawo wani ɗan wasa wanda zai mai gurbin sa koda na wucin gadi ne. Kazalika muna ɗauke da jerin bayanai dangane da ɗan wasan da Arsenal din take zaurci a daidai wannan lokaci. Kana akwai bayanai dangane da ɗan wasa Jude Bellingham, Marcus Rashford da kuma ɗan wasa wato Josko Gvardiol na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia da RB Leipzig. Duk dai za mu tattauna a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci, a wato daidai wannan gabar. Mu fara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kamar da na faɗa, rahotanni da bayanai da ke ci gaba da fitowa dangane da makomar ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. A daidai wannan lokaci ne tuni aka tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan lokaci tana nuna sha'awar ta ne ɗaukar ɗan wasa Mykhailo Mudryk na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk a shekara ta 2023. An bayyana cewar dai ƙungiyar ta Arsenal tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk tun a watan Agustan shekara ta 2022 da muke ciki, yayin da har yanzu babu wani tayi da ƙungiyar ta Arsenal ta yi ganin ta ɗauki ɗan wasa Mykhailo Mudryk daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk a daidai wannan lokaci. Rahotannin dai da ke fitowa sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta wato Shakhtar Donetsk tana buƙatar kuɗin da ya kai ma akalla euro miliyan 50 zuwa euro miliyan 60 dan ganin ta ce fanar da wannan ɗan wasa Mykhailo Mudryk a daidai wannan lokaci wa duk wata ƙungiya da take buƙata. Wannan ɗan wasa dai mun ga jerin kalamai daban-daban da yi a yayin da yake ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ta wato Shakhtar Donetsk, inda ya bayyana sha'awarsa na taka leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ma ƙungiyar ta wato Real Madrid. Dan wasan da idan baka manta ba a wannan kakar ya kara a wasa da ƙungiyar ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar, kuma da alama ne watakila Real Madrid din ta iya kai masa sura dan ganin cewa ta ɗauke shi. Amma daidai wannan lokaci bayan ɗaukar ɗan wasa wato Endrick da Real Madrid din ta bana tunanin da yiwuwar za ta iya komawa kasuwa dan ganin ta kawo wannan dan wasa Mykhailo Mudryk daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk. Dan wasan dai an alakanta shi da dan wasa Eden Hazard, ba dan wasa Eden Hazard na Real Madrid ba fa, a'a, dan wasa Eden Hazard na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, lokacin da Hazard yake Hazard ɗinsa, lokacin da yake kan ganiyan sai yake taka rawar gani a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A nan ne aka alakanta wannan dan wasa da dan wasa wato Luka Modric, dan wasa Eden Hazard din kenan na ƙungiyar ta Chelsea, ba na Real Madrid ba. Dan wasa dai Mykhailo Mudryk, saboda irin rawar da yake taka ne aka alakanta shi da Eden Hazard, inda aka bayyana cewa suna taka wasa kusan iri ɗaya, kuma dan wasan yana bada gudunmawa sosai kamar yadda dan wasa Luka ko dan wasa Eden Hazard din ke bayarwa a lokacin da yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za dai mu jira mu gani shin Mikel Arteta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya za a kare. Arsenal da idan baka manta ba tun cefanar da dan wasa Nico Pepe da ta yi a kasuwar musanya dan wasa da ta gabata, bayan cefanar da shi ta yi yunkurin ɗaukan dan wasa Rafinha, abin bai yiwu ba saboda wasu 'yan ƙalubale, inda Rafinha a ƙarshe dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ga dan wasa da suka yi ta yunkurin ɗauka abu bai yi ba, sai aka bar su da ɗan wasa Bukayo Saka da kuma Gabriel Martinelli kawai 'yan wasan da ke taka leda a ɓangaren gefe, sai kuma Reiss Nelson wanda shi ma a wasa ɗaya ba da gudunmawarsa a lokacin da ɗan wasa Bukayo Saka ya samu rauni, wanda waɗannan su ne kaɗai jerin 'yan wasa da ke taka leda a ɓangaren gefe ta gaba. Haka ƙungiyar ta Arsenal dole ne ta mayar da hankali don ganin ta ƙara cefano ɗan wasa da ke taka leda a ɓangaren gefe da gefe don ganin ya tallafa ƙungiyar. Kuma ga ɗan wasa Gabriel Jesus a daidai wannan lokaci da ya samu rauni, shi ma ya tabbatar da cewa dole fa ƙungiyar ta Arsenal in har tana son ta ci gaba da kasancewa a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, to fa ya zama dole sai ta koma kasuwar 'yan wasa. Dangane da Arsenal din ma dai har yanzu tuni aka tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal fa da yiwuwar za ta iya koma kasuwa don ganin ta ƙara neman ɗaukan ɗan wasa Ferran Torres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona.
Dan wasa Ferran Torres yana fuskantar ƙalubale na rashin lokacin taka leda kamar yadda ka sani a ƙungiyar ta wato Barcelona, yayin da a halin yanzu dama ya samu ga ƙungiyar ta Arsenal dan ganin ta yunkura wajen ganin cewa ta ɗauki wannan dan wasa wato Ferran Torres daga ƙungiyar ta Barcelona. Ferran Torres da dan wasa ne da murzale da Pep Guardiola a Manchester City lokacin da wato Mikel Arteta yake ƙungiyar, yayin da daga bisani ƙungiyar ta wato Manchester City ta cefanar da shi wa Barcelona. Gashi da yanzu Mikel Arteta na buƙatar sa, kuma shi ya san mai gani a tattare da wannan dan wasa. Idan baka manta ba dai, Ferran Torres na iya taka leda a matsayin dan wasa lamba 9, kuma yana taka leda a ɓangaren gefe da gefe. Kaga shi ma dan wasa ne wanda zai ba Mikel Arteta dama dan ganin cewar ko da Jesus ya warke ya dawo, dan ana ganin cewar watakila Jesus din na iya shafe makonni 12 yana jinya, ko da ya murmure ya dawo, dan wasa Ferran Torres zai rage masa wahala dan ganin cewar an wato ba su dama kowa dan taka rawar gani a kowane wasanni da zai fafata, dan ganin sun sauƙaƙa wa juna. Ina ganin dan wasa Ferran Torres yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa wanda Mikel Arteta ko shakka babu zai ji daɗin yin aiki da su, duba da cewar gabaki da salon da suke amfani da shi iri ɗaya ne da Pep Guardiola. Ko shakka babu dan wasa Ferran Torres zai tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal idan har ta ce fano shi. Dan wasan da ya fi mamaye kasuwar musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci ko Joao Felix, shi ma dai rahotanni sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal tana da yakinin ɗaukan wannan dan wasa, amma fa sai dai Atletico Madrid ba za ta cefanar da Joao Felix ƙasa da euro miliyan 100 ba. To kaji inda gizon take saka. Ƙasa da euro miliyan 100 shine abin da ƙungiyar ba za ta sayar da shi ƙasa da euro miliyan 100 ba Atletico Madrid. Atletico na buƙatar sama da euro miliyan 100, duba da cewa ta cefano shi akan kuɗi euro miliyan 127. A daidai wannan lokaci yana buƙatar sama da euro miliyan 100 dan ganin ita ma ta cefanar da shi kuma ta ci riba akan ɗan wasa wato Joao Felix din a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a halin yanzu da ma PSG su ne kan gaba a cikin jerin ƙungiyoyi waɗanda suke buƙatar ɗaukan ɗan wasa Joao Felix daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atletico Madrid din a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance da ƙungiyar ta Arsenal a kasuwar musanyar 'yan wasa a halin yanzu. Dangane da sabunta kontragin 'yan wasa kuwa dai tuni muka ji wato ɗaya daga cikin manyan shugabanni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan yana bayyana cewar ɗan wasa wato Rafael Leao, sakamakon irin rawar da ya taka a wato gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, ɗan wasa Rafael Leao dai ƙungiyar tuni ta shiga tattaunawa dan ganin cewar ta tsawaita kontragin ɗan wasa Rafael Leao don ya dawo ya ci gaba da taka mata leda kamar da ya saba. An bayyana cewar da AC Milan din a halin yanzu tana tattaunawa na sirri don ganin ta inganta kontraginsa kuma ta tsawaita shi don ya ci gaba da kasancewa a birnin Milan da ƙasar Italiya. To dan wasa Rafael Leao ko shakka babu saboda irin rawar da ya taka a gasar kofin duniya ma dole jerin manyan kungiyoyi su fara nuna sha'awarsu na ɗaukan sa. Kuma tun kafin gasar kofin duniya mun ma ga rahotanni da ke alakanta dan wasa Rafael Leao da jerin manyan kungiyoyi irin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda dukkaninsu sun yi zawarcin dan wasa Rafael Leao dan ganin cewa ya dangana ƙungiyar su. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance tattare da dan wasa Rafael Leao da kuma ƙungiyoyin da suke wato zawarcin wannan dan wasa a daidai wannan gabar. A halin yanzu kuwa mu kasance a ƙasar Italiya, mu dangana birnin Turin da ƙasar Italiya, yayin da rahotanni suka bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ita ma tana shirin cefanar da 'yan wasa har guda uku dan ganin ta ɗauki ɗan wasa Mason Mount daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Wannan yarjejeniya ina ganin ba zai wuya a samu a ƙullata, duba da cewar Mason Mount ɗan asalin ƙasar Ingila ne, kuma yanzu in ka dubi tawagar ƙasar Ingila da suka fita daga gasar cin kofin duniya a wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final, ɗan wasa Jude Bellingham ne kaɗai ɗan wasan da baya taka leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda shi ma da alama a halin yanzu zai iya dawowar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila sakamakon cewar akwai manyan ƙungiyoyi irin su Manchester City da Liverpool waɗanda suke zawarcin sa. Kai hasali ma Liverpool ta mayar da ɗan wasa Jude Bellingham a matsayin ɗan wasan da shine abin da za su saka a gaba, ɗan wasa mafi mahimmanci wanda suke buƙatar ɗauka a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, dan ganin ya zo ya inganta musu jerin tawaga da suke da shi, musamman a ɓangaren tsakiya jerin 'yan wasa. Naby Keita na fama da rauni, watakila Liverpool ta cefanar da shi. Dan wasa Fabinho ne kaɗai dan wasan da za su iya waiwaya a kodayaushe ba su gudunmawar da ya saba bayarwa. James Milner shekaru sun ja, ba su da wasu 'yan wasa waɗanda a kodayaushe suna fafata leda kuma suna ba su abin da suke buƙata, wanda hakan ya sanya Jurgen Klopp yake ganin cewa dan wasa Jude Bellingham shine dan wasan da ya dace dan ganin ya da cikin wannan tawaga kuma ya tallafa a ƙungiyar ta Liverpool. Ina ganin fa a daidai wannan lokaci dan wasan zai iya dawowa gasar ajin Premier, musamman ya taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, amma ba Bellingham ba.
Dan wasa Mason Mount wannan abu ne zai kasance a cikin zuciyarsa dan ganin cewar yayi tunanin wato ya fasa sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus din. Ko shakka babu ƙungiyar ta Juventus za ta ƙara matsa ƙaimi dan ganin ta ɗauke shi, kuma Juventus kamar da muka sani ƙungiya ce wadda daga zaran ta ga ɗan wasa wanda yake a matsayin kyauta za ta yunkura dan ganin ta kawo shi ƙungiyar ta. Amma dai za dai mu jira mu ga yacce abubuwan za su kasance, wanda ina ganin Mason Mount zai yi tunani uku huɗu ma kafin ya tunanin sauya sheka zuwa birnin Turin ta wato ƙasar Italiya ya taka leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus. Mu tsallake ƙungiyar ta Juventus tare da ɗan wasa wato Mason Mount na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mu dangana Manchester United. Tunda mun ji bayanai da ke fitowa daga bakin mai horas da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag dangane da sabon kontragin Marcus Rashford. Erik ten Hag da ya alakanta dan wasa Marcus Rashford da Kylian Mbappe saboda irin rawar da yake takawa, kuma ya nuna duniya muhimmancin dan wasan a cikin tawagar Manchester United ya sa ya haka. Dan ganin cewar ya bayyana cewar United din ba za ta yi wasa ba dan ganin ta inganta kontragi kuma ta tsawaita kontragin Marcus Rashford. Ka Erik ten Hag har matakin ya kai ga cewa dan wasa Marcus Rashford da Kylian Mbappe akwai matakin da in suka shiga a filin wasa 'yan wasa kaɗan ne, ko a ce a duniya ma Erik ten Hag ya bayyana cewa akwai gurin da wato Marcus Rashford din idan ya shiga babu dan wasan da ya fi shi a wannan mataki, sai dai Kylian Mbappe ne kaɗai za a iya kwatanta su. Abin da Erik ten Hag yake gani tattare da dan wasa Marcus Rashford kenan, shi yasa Manchester United a cewarsa za su yi duk maiwa don ganin sun inganta kontragi. Sai ya ma tabbatar da cewar ƙungiyar tuni za ta yi amfani da wato dama da take da shi na wato tsawaita kontragin Rashford din wanda yake cikin kontraginsa a halin yanzu na shekara guda, kafin kuma tattauna da ci gaba da gudana dan ganin dan wasan ya tsawaita kontraginsa a filin wasa na Old Trafford, a cewar mai horas da 'yan wasan United din Erik ten Hag. Kazalika dan wasan mai tsaron ragar ƙungiyar ta Manchester United shi ma David De Gea ya gargaɗi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a cewar rahotanni, inda ya bayyana musu cewar dan wasa Alejandro Garnacho ba na sayarwa ba ne. To tun yanzu fara an riga an fara musayar yawukan dan wasa Alejandro Garnacho. Real Madrid kowane dan wasa suka gani daga sun ga dan wasa mai nagarta shikenan sai su yunkurin ɗaukar sa su mayar da shi nasu. To za dai mu jira mu ga wannan gargaɗi na David De Gea kan ɗaukan dan wasa Alejandro Garnacho da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din take yunkurin yi. Kazalika kuwa mu koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci, inda mai horas da 'yan wasan Liverpool din Jurgen Klopp ya tabbatar da cewar dan wasan ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan gabar wato Luis Diaz zai rasa watanni 3 masu zuwa na takali da ƙungiyar ta Liverpool. Kai, Liverpool fa a wannan kakar tana fuskantar ƙalubale na raunukan 'yan wasa ko shakka babu. Mun ga jerin 'yan wasan ta da dama da suke fama da rauni kafin waɗannan hutun wasannin ƙasashen duniya. Ga kuma ɗan wasa Luis Diaz wanda ake ganin da zaran an karkare gasar ta cin kofin duniya zai dawo ci gaba da taka leda, amma gashi da a halin yanzu abubuwan na ci gaba da rincaɓewa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kazalika ko a koda yaushe za a maganin kasuwar 'yan wasa dole ne a yi magana dangane da ɗan wasa Cristiano Ronaldo bayan kungiyarsa ta fice daga gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar, kuma tuni dan wasan ya tattara iyalansa suka fice daga birnin wato Doha ta ƙasar Qatar din inda suka dirfafi ƙasar Portugal. Tuni dai a halin yanzu aka tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ta ja baya dangane da ɗaukan dan wasa Ronaldo, yayin da a halin yanzu ta fara mayar da hankali kan ɗaukan dan wasa Robert Firmino na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Duba da cewar ƙungiyar ta wato Al Nassr ta fara fahimtar cewar Ronaldo ba shi da sha'awar taka leda a ƙungiyar ta, hakan yasa suka fara jan baya dan ganin sun mayar da hankali kan ɗaukan dan wasa Robert Firmino na ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Cristiano Ronaldo dai a halin yanzu dole ne kowa ya sanya ido kan wato makomansa a ga hukunci da zai yanke a 'yan kwanaki masu zuwa dangane da makomar tasa. Shin ya abubuwan za su kasance, zai samu ƙungiya a nahiyar Turai ne ko a'a zai dangana dole ɗaya daga cikin jerin kungiyoyi a gasar cin kofin MLS ta ƙasar Amurka ko a gasar ta cin kofin wato ƙasar Saudi, inda a nan ne ake tunanin Ronaldo yake da tayi daban-daban daga kungiyoyi har guda biyu, Al Nassr da kuma Al Ittihad din kenan a daidai wannan lokaci a cewar rahotanni. Kazalika ko dai tuni rahotannin da ke fitowa suka tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur ta shiga tattaunawar sabon kontragi da mai horas da ita wato mai horaswa Antonio Conte don ganin ya inganta kontragin sa a ƙungiyar ta wato Tottenham, kuma ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar a cewar bayanan da ke fitowa. Kazalika ma dai dangane da cefanar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar yadda muka sani dai tuni mamallaka ƙungiyar ta United suka sanya ƙungiyar a kasuwa dan ganin sun cefanar da ita. Tuni dai a halin yanzu bayanan da suke fitowa aka bayyana cewar fa kuɗaɗe da ake bin ƙungiyar ta Manchester United bashi a halin yanzu ya haura biliyan.
Kuma haka mamallaka ƙungiyar na iyalin Glazer suke son cefanar da ƙungiyar. Sama da biliyan ake bin Manchester United bashi, kuma suna son cefanar da ƙungiyar kuɗin da ya kai mai wato fam biliyan 7 suke son su cefanar da Manchester United. Kaga kuwa akwai ɗiban 'yan kallo. A cikin waɗannan bayanai da suka fito dai, an tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester United a halin yanzu dai ana binta kuɗaɗen bashi na wato sayan ma ƙungiyar da mamallaka ƙungiyar a halin yanzu suka yi, wato iyalin Glazer, ana binta bashin kuɗin da ya kama euro miliyan 580. Kazalika kuwa ana bin ƙungiyar ta Manchester United bashin kuɗaɗe na cefanar da 'yan wasa euro miliyan 250, sai kuma kuɗaɗen riba da ake bin su bashi euro miliyan 200. A halin yanzu dai bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa a haka mamallaka ƙungiyar suke son cefanar da ƙungiyar, wanda ina ganin zai wuya gaskiya, zai wuya iyalin Glazer sake kashe kuɗi a Manchester United dan cefano wani ɗan wasa wanda zai inganta ƙungiyar. Duba da cewar tuni rahotanni suka tabbatar mamallaka ƙungiyar su wato iyalin Glazer suna ganin cewar nan da farkon shekara ta 2023 za su samu su cefanar da ƙungiyar kuma su tattare nasu ya nasu su bar wato ƙasar Ingila don ganin sun tafi da kuɗin su. Shi yasa nake tunanin zai wuya gaskiya waɗannan mutane su sake saka kuɗin su a cikin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. To, ƙalubale ga Erik ten Hag da kuma sauran 'yan wasa da magoya bayan Manchester United. Shin ya kuke gani ƙungiyar ku za ta kai wato matakin tudun mun tsira, watakila ma ta tsira da wani kofi a wannan kaka, ko yaya kuke gani? Magoya bayan Manchester United dai da ma Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ta wato AC Milan da sauran jerin kungiyoyi da muka yi magana akai har ma da Real Madrid, kuna da damar da za ku iya ba da gudunmawar ku a wato sashin mu na comments, inda za ku iya ba da bayanai dangane da bayanai da kuka ji a kasuwar da musanyar 'yan wasa. Shin yaya kuke ganin jerin ƙungiyoyin ku za su ci gaba da taka rawar gani a wannan kakar, ko kuma kuna ganin cewar ƙungiyar ku bata buƙatar kowane dan wasa ne? To, a koda yaushe dai muna godiya da gudunmawar ku 100% a wannan shafi. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan mai sauraro ya ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za mu kasance lafiya.